لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'ad. A yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina a wannan babban tasha Alwisal, a wannan saduwa ta halakan alwala walbara, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya gabata a darasinmu wancan mun yi bayanai akan wato ainihin tsayawa akan nafsi, musamman abin da ya shafi hukunta musulmi da kafirci. Kada ka dinga gaggawa, kada ki dinga gaggawa, kada mu dinga gaggawa wajen ganin musulmi don ya aikata wani kaba'iri mu dinga mai kallon wato ainihin kafiri ko mu hukunta shi da kafirci. Wannan ya saba makarantarwa na tauhidi, musamman abin da ya shafi alwala walbara. Domin a yanzu kana ƙoƙarin ka fidda wadda Allah ta'ala ya riga ya shigar da shi cikin da'ira ta wato ainihin umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wa'annan bayanai da muka yi, musamman abin da ya shafi hukunci, wanda za mu ƙara a rarraba jama'a wadda suke hukunci da ba da abin da Allah ta'ala ya saukar ba kaso daban-daban, har ma kuma kana iya ganin ashe a cikinsu ana iya samun haƙiƙa kafiri ne. To a yau za mu yi bayani ne akan wasu dangoga daban-daban na abin da ke iya kai mutum ga kafirci, wadda shari'a ta yi bayaninsu. A tabbas ba a yadda musulmi ya haramta abin da Allah ya halatta ba, ko ya halatta abin da Allah ta'ala ya haramta ba. Wannan kai tsaye yana iya kai mutum ga fita daga musulunci kacokan, fita kuma ta aƙida ba ta aiki ba, domin ya shiga fagen da ba nasa ba. Halattawa da haramtawa hatta manzanni ba a ba su daman yi ba. Wadda ke da iko shi kadai ya ce wannan halal ne ko wannan haram ne shine Allah tabaraka wa ta'ala. Inil hukumu illa lillah. Ai hukunci gaba ɗaya ba na kowa ba ne idan ba Allah ba. Annabawa suna zuwa ne da dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Ba su da doka nasu na kansu, ba su da son zuciya nasu na kansu. Umarni ne da Allah ta'ala ya ba su suke gawa al'ummarsu. Nan malam yana mana bayanai daban-daban. Daga ciki abinda malamai suka ambata mai annal kufurul itiqadi yanqasimu ila khamsati anwa. Shi kafirci na itiqadi, domin mun riga mun ce akwai kafirci na aiki, akwai kuma kafirci na can cikin zuci. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Wannan kafirci ne na itikadi. Wa'anda suka kafirta daidai ne ka yi masu wa'azi ko kar ka yi masu, ba za su yi imani ba. Allah ya riga ya toshe basiransu da kunnuwansu da jinsu, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Kafirci ne na itikadi. To sai malam ya ce kufuru takzibin, kafirci na ƙaryatawa. Wa huwa itiqad kadhibir rasul sallallahu alaihi wasallam wa kadhibir rusul ajma'in.
Shine mutum ya ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ma ya ƙaryata dukkan annabawa ma gaba ɗayan su, ya ce babu wani Annabi Musa, babu wani Annabi Isa, babu wani Annabi Shu'aib, babu wani, ƙarya ne kawai. To wannan kafirci ne kai tsaye. Wa hadha al-qism qalilun fil kuffar. Wannan shashi kaɗan ne cikin kafirai. Saboda me? Fa inna Allah ta'ala ayyada rusuluhu wa a'tahum min al-barahin wal ayati ala sidqihim wa ma qama bihi al-hujja. Wa'annan annabawa Allah ta'ala yana turo su da dalilai da hujjoji wadda galibi in ka saurare su kasan suna da gaskiya. To shi sa kafirai masu ƙaryata annabawa na haƙiƙa mutane ne kaɗan, domin ko da ka zo ƙaryata annabi ka san ba maƙaryaci ne ba. Shi sa Allah ta'ala ya ce fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ai wa'annan da kaga sun kafirta, mutanen Makka, kafiran Makka, kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ba kai suke ƙaryatawa ba. La yukadhibunaka walakinna adh-dhalimin, amma su wa'annan azzalimin bi ayati llahi, ayoyin Allah suke jayayya da shi. Kaga aka ce musu azzalimai, zalimai a nan kuma kafirai ne, domin kafircin su na itikadi ne. Sun yarda da gumaka, suna bin gumaka, suna girmama gumaka, suna tambayan gumaka su basu, amma sun karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan sun san ba makaryaci ne ba. Ai a Makka sunan da iyayensa suka sa mashi shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ahmad sallallahu alaihi wasallam, duk sunansa ne. Amma mutanen Makka ne suka taru suka ce ba su taɓa ganin amintacce mai aminci kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai suka sa mai suna Al-Amin. Duk Makka idan ka ce Al-Amin kafin annabta ana nufin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sanda aka bashi sako ya kira su ya tara su a kan Safa, yana tsaye a kan Safa suna ƙasa, ya ce idan na ce za a kawo mana hari ina ganin nesa inda ba ku gani za ku yadda? Suka ce za su yadda. Ya ce me yasa? Suka ce ma jarabna alayka kadhiba, ba mu taɓa sanin ka da ƙarya ba, ba mu taɓa sanin ka da ƙarya ba. To ashe ko idan suka ce ƙarya yake yi, ashe ko suna ƙaryata ayoyin Allah ne da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. To wa'annan kafirai ne tsantsa, tangarran kafirai. Shi yasa ba gardama idan kaga kafiri ya bayyana kafiri to kafiri ne, ba gardama. Amma kada a dinga son zuciya ana fadda musulmai cikin musulunci saboda sun yi kaba'iri. Nau'i na biyu na kufur, in ji malamai, kufur iba wastikbar, kafirci ne na girman kai, kamar kafircin Iblis, domin Iblis ya san Allah. Wa min hadha kufur, wannan nau'i shi ma kafirci ne, kuma girman kai ya jawo shi. Kama kala tabaraka wa ta'ala an Fir'auna wa qaumi. Fir'auna da mutanensa sun san Annabi Musa da Annabi Haruna gaskiya suka zo da shi, saboda duk sihirin da aka yi, macijiyar Annabi Musa ta haɗe su. Masu sihiri suka duba suka ce wannan ba sihiri ba ne. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaida sahirin wa la yuflihu sahiru haisu ata. Duk inda mai sihiri ya zo ba zai rabauta ba. An kara an buga, Annabi Musa ya yi nasara shi da Annabi Harun, amma saboda girman kai na Fir'auna ya ce ƙarya suke, shi shine Allah, wa iyaz billahi, ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ai ni ne ubangijin ku maɗaukaki, ai ban sani a gare ku ba wani abun bauta idan ba ni ba, in ji Fir'auna. Haba Fir'auna, ba ka zauna a cikin mahaifiyarka ba, ba an haife ka ba, kana Allah, za a yi irin wannan aiki? Ba ka girma kana kankani ba ka san ma me kake ciki ba, ba kana bacci ba, ba kana zagawa ba. Amma Fir'auna saboda girman kai yace shi ne ubangijin talaka, wa iyaz billah.
To kaga akwai girman kai. Allah ta'ala ce faqalu anu'minu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana abidun. Mai imani da wa'annan mutanen guda biyu, ana nufin Annabi Musa da Annabi Harun, alhali su bayi ne ma kawai, jama'a su bayi ne, mu ne ke da ɗaukaka, ai bai yiwa. To kaga wannan kafirci ne tsantsa, ana iya samun sa a wannan zamanin. Mutum ya gano gaskiya, ya gano annabtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ya wuce wadda zai zo ya shiga addinin musulunci. To wannan ana samun irinsa. Wa minhu kufr Abi Talib fa innahu saddaqahu wa lam yushak fi sidqihi walakin akhadathu al-hamiyya wa ta'zimu abaihi an yargab an millati. Haka ana bada misali da Abu Talib, wadda ya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, kuma ya yadda ya zo da gaskiya, amma saboda bin iyaye da ƙin barin tafarkin iyaye ko da akan bata ne, wannan ya sa shi ya halaka. To akwai kuma kufur irad, kafirci na kau da kai kawai, kamar da suke kau da kai daga manzanni da wanda suka kau da kai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi gaskata shi bayan sun san yana kan gaskiya, su ba za su bi shi ba, suka kau da kai, suka ƙi gaskiya saboda son zuciyarsu. To shi ma nau'i ne na wato ainihin kafirci wadda za ka samu kau da kai ya jawo musu. Sa'an nan akwai kafirci kufur shak, na shakka, wadda su suna kokwanto, su ba su yadda ba, su a ya za a yi a ce an kaza, sun ƙi su musulunta saboda suna wai su suna shakka. Kai ka halicci kanka? Ai tun da ka zo duniya ba kai ka halicci kanka ba, akwai wanda ya halicce ka. To akwai manufan turo ka duniya. Babu abin da za ka yi ba manufa. Kai ma a ɗan adam wadda halittanka aka yi, ko dai ya zanto manufanka mai kyau ko mara kyau. Wadda suke zina ai suna da manufa don su ji daɗi, wadda suke shan giya ai suna da manufa, wadda suke sata ai suna da manufa. Duk abin da mutum ya yi akwai manufa. Wadda ya sallah akwai manufa, wadda ya zakka akwai manufa, wadda ya aikata alkhairi, wadda ya aikata sharri, duk akwai manufa. To bai yiwa ka yi ta shakka bayan kai an jeho ka ne duniya, ba kai ka halicci kanka ba, akwai manufan halittanka. Akwai kuma kafirci na wato na nifaq, munafurci. Munafurci wa huwa an yadhhar bi lisanihi al-iman, sai ya bayyana imani akan harshensa, wa yantawi bi qalbihi at-takdhib, kuma can anan da cikin zuciyarsa ƙarya, ƙarya bai yadda ba. Wa hadha huwa an-nifaqul akbar, wannan irin kafirci shi ake cewa wato ainihin nifaq babba, yaudara babba. Kuma Allah ta'ala ya yi bayanin su daban-daban a cikin Alkur'ani wanda suke da irin wannan. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yaksubun. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaru dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء في ظلمات. Haka Allah ta'ala ya dinga jera siffofin munafukai saboda irin yawan ɗabi'unsu da yawan wahal da suke yi da muminai. Siffofinsu yana da yawa, bayanansu yana da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Hasali ma An saukar da sura kacokan akan munafukai, suna cikin musulmai. Idan muminai suka ce sun imani, su ma su ce sun imani. Idan kafirai sun taru a can, sai su same su. In an samu nasara a nan, suna nan. In an samu nasara a can, suna can. Wai su zato suke za su yaudari Allah. Allah ta'ala ya ce a'a, suna dai yaudaran kawunansu. A zukatansu akwai ciwo, sai Allah ya ƙara musu ciwon. Ai ciwon zuciya fi ciwo na gaban jiki, saboda ciwon gaban jiki ana ganinsa, ana kaiwa likita, yana ba da waraka, yana ba da magani, da izinin Allah sai a samu waraka. Amma ciwon zuci, duk na'urar da aka amfani da shi wajen amma gano ciwon, ba a gano shi. Duk wani test da za ka yi na a kawo fitsari ko a kawo kashi ko a kawo jini ko a kawo yawu ko a kawo duk abin da za a kawo, ba a gano wannan mugun ciwo, mugun ciwo na nifaq. Shi sa kafirci ne babba musulmi ya nisanci ha'intan kansa, domin ba za ka iya ha'intan Allah ba, bai yiwa. Ai ba sai an gaya maka ba, ba sai an gaya maki ba, ba sai an gaya mana ba. Ka duba abin da Allah ta'ala ya halitta na girman sama, na girman ƙasa, na mutane ba iyaka. Ka je Najeriya mutane, ka je Ghana mutane, ka je Togo mutane, Sudan, Saudi Arabia, America, Birtaniya, Pakistan, India, China. Kai wanda ya wannan halittar gaba ɗaya ka ce za ka yaudare shi? Ashe sai an gaya maka cewa baka iyawa? Ai ba sai an gaya maka ba. Haka munafukai, musamman munafurci na itikadi, ba ƙaramin illa suke jawo kawunansu ba, ba ƙaramin azaba yake jiran su gobe kiyama ba. Kuma kamar yadda na ambata, su wa'annan sashin suna cikin musulmai ne. To shi yasa alwala wal bara yake da damuwa ƙwarai wannan maudu'i akan kai musulmi ka ɗauki duk wanda ya ce shi musulmi musulmi ne. Saboda a zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai munafukai, sun rayu da shi, wasu ma sun yi hannu da shi, wasu sun yi sallah a tare da shi, amma kuma munafukai ne. Bai kuma sa a kashe su ba, domin cikin da'ilar da za a samu da an kashe su, da yanzu kowa ya ga wadda baya so sai ce ai munafiki ne. Liman idan ya waiwaya baya a sallah ya ga wadda baya so sai ce ai munafiki ne. To ba a yadda ba. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ya zama wajibi a kan ka so shi, ka so shi. Sauran al'amari sai a bar ma Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda shi ne kaɗai yake ganin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyana. To bayan wannan bayani na wato ainihin dangoga daban-daban na wato kafirci, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta ma duk abin da kai na laifi idan ba wa'annan kafircin ba, kana musulmi, kana musulmi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah baya gafarta wa waɗanda suka haɗa shi da wani wajen bauta, amma yana gafarta wa mutum koma bayan wannan abin da bai kai shirka ba, amma liman ya sha, ga wanda ya ga dama, ga wanda ya ga dama. Duk abin da ka aikata na laifi in ka tuba, ko shirka ne, Allah zai yafe mutum idan mutum ya tuba, tuba na gaskiya. To amma idan musulmi ya aikata aiki wadda aka hana, wadda ba shirka ba, to idan Allah ya ga dama ko bai tuba ba sai ya yafe masa. Wannan aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da ba shirka ne ba, Allah yana yafe shi ga wanda ya so. Allah yana yafe shi ga wanda ya so. Shi yasa idan ka zo wajen malamai na usul, in ka ce su fassara maka wajibi, idan suna so su yi bayani akan wannan yafiya, sai su ce da kai alwajib ma yastahiqqu sahibuhu as-sawab, ko ka ce ma yusabu fa'iluhu, abin da ake ba ma wanda ya aikata wajibi ana ba shi lada. Ma yusabu fa'iluhu wa yastahiqqu tarikuhul iqab. Amma wanda ya bar wajibi ba a cewa za a mai uquba, ana cewa ne ya cancanci uquba. Don me? Don in Allah ya ga dama sai ya yafe mishi. Amma da aka zo wajen lada sai kai tsaye aka ce za a bashi lada. Alwajib ma yusabu fa'iluhu, ana ba ma wanda ya wannan aikin na wajibi lada. To kaga ya kamata a ce ne kuma wa yu'aqab tarikuhu, ana wa wanda ya bar wajibi wato ainihin uquba. Sai malaman sunna suka ce a'a, wa yastahiqqu sahibuhu al-iqab, wanda ya bar wajibi, ma'abuci barin wajibi ya cancanci a mashi uquba. Kenan ba dole ne a mashi ba, in Allah ya ga dama sai ya fi mashi.